Yayin da yake ƙarin haske ga manema labarai, Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori ya bayyana cewa sun kama waɗanda ake zargi da aikata fashi da makami a unguwar Ɗorayi Babba da ke Kano, bayan samun lamarin ta'addancin da suka aikata na satar mota da kuɗin Najeriya da na ƙetare kimanin naira miliyan 3,700,000 da wayoyin hannu da kuma wasu kayayyaki.
Yau ina sanar da ku cewa mun yi nasarar cafke mutane tara da ke cikin wata ƙungiyar 'yan fashi da makamai da suka addabi jihar Kano da kewaye. Kama waɗannan ɓata gari ya biyo bayan rahoton wani fashi da aka yi ranar 8 ga watan Oktoba 2005 da misalin ƙarfe 2 na dare a unguwar Wambai Ɗorayi Babba a nan cikin garin Kano. 'Yan fashin ɗauke da bindigogi sun ƙwace mota ƙirar Toyota Yaris, kuɗaɗen gida da na ƙasar waje har kimanin naira miliyan 3,700,000, wayoyin hannu guda uku da wasu kayayyaki.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Bakori ya tabbatar da cewa operation da suka kaddamar ya taka muhimmiyar rawa wajen rage laifuka a faɗin jihar Kano, kamar sata da ƙwacen waya a titi da harkar daba duka sun takaita. Ya kuma yaba wa jami'an 'yan sanda da suka jagoranci aikin bisa nuna ƙwarewa da jarumta, inda ya kira ga sauran jami'an su ci gaba da nuna ƙoƙarin su. A ƙarshe ya gode wa al'ummar jihar Kano bisa addu'a da kuma goyon bayansu da suke ba su a koda yaushe.
Ciki har da fashin da aka yi a unguwar Jakada Ɗorayi a nan cikin birnin Kano. Abubuwan da muka kwato daga hannunsu sun hada da bindiga ƙirar double barrel da harsasai 18, bindiga ƙirar Bature Falcon pistol, bindiga ƙirar Phoenix pistol, abin yankan ƙarfe, adduna guda biyu, wuƙaƙe masu kaifi guda huɗu, fitilu torchlight guda uku, jar mota ƙirar Toyota Corolla LE wacce suke zuwa fashi da ita. Ina yaba ma jami'an 'yan sanda da suka yi jagorancin wannan aiki. Sun nuna ƙwarewa da jaruntaka. Ina kuma kira ga sauran jami'ai su ci gaba da nuna ƙoƙarinsu da kishin ƙasa.
Fatima Kabir Labaran ya kasai a labaran Rahma.